Jama'a, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na rahotanni daga jihohinmu. Kamar da kuka sani, shirin rahotanni daga jihohinmu shiri ne wanda muke kawo muku rahotanni daga jihohin ƙasar nan daban-daban waɗanda kuma suka shafi rayuwar bil'adama. To masu kallon mu, kafin dai mu shiga cikin shirin, za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu fara da rahoto na farko. To masu kallon mu, barkanmu da daga hutun rabin lokaci. Kamar dai da ku sani, suna na Rahama Ibrahim Dosara, kuma ni ce ke gabatar muku da wannan shiri. Rahoton da ya zo mana na farko shine an yaba da irin rawar da kafofin yada labarai ke takawa wajen ilmantar da al'umma. Shugaban amintattu na ƙungiyar da ke fafutukar kare martabar arewacin Najeriya, Alhaji Gidado Muktar ne ya bayyana hakan. Alhaji Gidado Muktar ya ce sun samar da wannan ƙungiyar ne da nufin dawowa da yankin arewa martabarta, ganin irin kallon hadarin kaji da wasu abokan zamanmu a ƙasar nan ke mana. Sannan ya ƙara da cewar manufar ƙungiyar shine na ganin cewa ɗan arewa ya fahimci matsayinsa da kuma martabarsa. A nasa jawabin, babban jami'in gudanarwa na gidan talabijin na Standard Voice da ke kula da shiyar Kano, Ibrahim Musa Gwangwazo, ya bayyana farin cikinsa na samar da wannan ƙungiyar, inda ya kara da cewa manufofin sun zo ɗaya da na tashar talabijin ta Standard Voice. Daga cikin waɗanda suka rufa shugaban ƙungiyar baya akwai Alhaji Musa Magami da kuma Umar Abdulwahab Gwarzo, sai Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu da Dr. Faruk Usman, sai kuma Hamisu Umar Yakasai da kuma Muhammad Adnan Audi. A wani rahoto da ya zo mana daga Kano, an bayyana cewa barin kyawawan al'adun al'ummar Hausawa na rashin taimakawa juna a matsayin ɗaya daga cikin abubuwan da ke haifar da koma baya a arewacin ƙasar nan. Tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano, Injiniya Abdullahi Tijjani Mahmud Gwarzo, ya bayyana hakan a lokacin da yake bayani kan muhimmancin taimakekeniya.
Shi Bahaushe ko wasu Fulani dama can yana da tsari na taimakekeniya a tsarinsa na al'adarsa. Idan aka duba lokacin da ake rayuwa a baya, ana yin ciyayya a gida, haka maƙwabta za su fito da abinci su ci a ƙofar gida. Yanzu an daina, kowa a gidansa yake cin abincinsa. So maƙocinka ma in ya ci baka sani ba, in ma bai ci ba baka sani ba. Ɗaya kenan. Na biyu, idan biki ya samu mutum, akan masa ajo, tara masa kuɗi kuma a kai mai gara, ya zamanto sai shekara bai tafi nema ba, ko kuma ya amfani da wannan damar da ya samu ya samu jari don ci gaba da sana'arsa. Wannan na biyu kenan. Na uku, adashi. Adashin nan da can ana yi bisa amana, to amma sai amana ta zo ta yi ƙaranci. Akwai mutanen da suke cewa, irin masu iya magana na ma da suke cewa wai riba adashi ɗiba fari. Wato shi mutum ya ɗiba da fari shikenan, ko adashi ya ci gaba ko kada ya ci gaba da shi, ya ruwa ta sha. To wannan ba tsari ba ne, adashi taimakekeniya ne. Haka kuma aikin gayya, a da can a ƙauye idan mutum kurkunu ya ka da shi ba zai iya gona ba, za a je a nome masa gonarsa da ake cewa ɗaya ta mai gayya. Rana ɗaya za a je, kai in za ka kwana aikin gayya sai a nome maka gonar ka yini ɗaya. To duk waɗannan abubuwa yanzu an daina su, kowa ta kansa yake yi. Na ga ba daidai ba ne, ya kamata a duba, gidauniya ta shigo ciki ta taimaka.
Ya kuma yi kira ga gwamnatin jihar Kano da ta ba da umarni ga ƙananan hukumomin jihar Kano na su samar da cibiyar koyon sana'o'in hannu kwatankwacin wadda gwamnatin Kano ta gina a kan titin Zaria.
Ai tallafi ne. Sannan ita kanta yarinya za a aure, an ce a bata sadaki. A da can an bata sadaki, ai zuwa take a sai mata akuya ko kaza ko wani abu dai wanda za ta jallala. Wannan abu sai ya zama mata jari, ta iya riƙe kanta, ba za ta fuskanci matsala ba. Sannan aka zo kuma maganar zakka da hubisi. Zakkan nan Ubangiji ya tsara ta da ana ba da ita yadda ya kamata, da ba a samu matsala ba. So in kuka kula, kowa a cikin rayuwarsa an mai tana son zuciya da haɗama shine ya kawo mana wannan matsala. Ubangiji duk shekara sai ya yi ruwa, sai an yi noma. Ashe ɗan adam, subhanahu wata'ala, Ubangiji ya san da shi kuma ya tanadar masa abin da zai ci ya sha.
A jihar Zamfara, rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta kama wasu mutane shida da take tuhuma da aikata laifuka da suka shafi safarar miyagun ƙwayoyi da kuma fashi da makami da safarar bindigogi ƙirar AK-47. An dai kama waɗannan mutane ne a yankin ƙauyen Biyabiki da ke ƙaramar hukumar mulkin Tsafe ta jihar Zamfara.
Kamar yadda kuke ganin waɗannan 'yan ta'adda da ke wannan guri, mun samu nasarar kama su ne tare da tuhumar aikata laifuffuka daban-daban a cikin jihar Zamfara.
Gwamnatin jihar Zamfara za ta yi aiki tare da manyan jami'an tsaro kamar 'yan sanda da na hukumar tsaro ta farin kaya da sauran jami'an tsaro a jihar domin kula da yadda 'yan jaridu da sauran masu amfani da kafafen yaɗa labarai ke yaɗa labaran ƙanzon kurege kan rashin tsaro. Kwamishinan yaɗa labarai Malam Ibrahim Dosara ne ya bayyana hakan a wani taron manema labarai na haɗin gwiwa da suka yi da jami'an tsaro a garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara, a ranar Alhamis da ta gabata.
A zaman taron Majalisar Tsaro ta Jihar Zamfara ta ba da wato izini ga kwamishinan yaɗa labarai da kwamishinan 'yan sanda da wato shugaban jami'an tsaro na farin kaya SDS da kuma shugaban tsaro na civil defense su tabbatar da cewar sun sa ido ga masu aikin jarida a jihar Zamfara, kuma su tabbatar da cewar sun hana aikin jarida irin na bidiri, wanda mutum zai zauna ya rubuta abu iya tunaninsa da son ransa. Don haka gwamnati ba za ta yadda da irin waɗannan labarai na ƙanzon kurege ko kuma shaci faɗi ko kuma yin ƙoƙarin gulma da zuga domin a tarwatsa wannan shiri da gwamnati ta yi na kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali domin kare rayuwa da dukiyar al'umma.
Bari mu je jihar Yobe, inda aka buƙaci iyaye da su riƙa sa 'ya'yansu makarantun addini da na zamani domin ƙara bunƙasa marubuta littattafai a cikin al'umma. Shugaban ƙungiyar marubuta ta ƙasa reshen ƙaramar hukumar Potiskum, Musa Adam Musa ne ya bayyana haka yayin gabatar da shirye-shiryen bikin ƙananan marubuta na jihar Yobe. Wakilinmu a jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban rahoton.
Shugaban marubuta na ƙaramar hukumar Potiskum, Musaddam Musa, ya ce babu shakka irin haɗa wannan gasa na ƙananan makarantu zai taimaka matuƙa gaya yara su tashi da hazaƙa da kuma basira.
Inda a yau muka gabatar da gasanni na ɗaliban makarantar gwamnati da kuma makarantu masu zaman kansu, tun daga matakin firamare zuwa matakin ƙaramar sakandire zuwa babbar sakandire, wanda mun shirya shi wannan gasa ne a yunkurinmu na ganin cewa a harkar ilimi da muke ikirari a koda yaushe cewa muna ba da himma da kuma ƙoƙarin ganin cewa an farfado da shi, shine muka fara ba da gudunmawar a yanzu a aikace, inda muka fara da ita wannan gasa, kuma alhamdulillah an samu gagarumar nasara saboda mun ba da kalmomi kusan akalla 500,000 inda waɗannan yara suka haddace su, kuma alhamdulillah mun samu a sa hannu da kuma tallafi na wasu manyan dattawan gari.
Usaini Muhammad Inusa da Salisu Suleiman Mai Baba, wasu da suka halarci wannan gasa wanda suke cikin marubutan.
Ga yadda suke cewa.
Mun zo wurin wannan taro, an shirya taro, taro ya yi ya ƙayatar sosai, muna farin ciki. Sannan muna sake sanar da shugabanni da gwamnatoci na wannan jiha tamu, musamman mai girma gwamna Mai Mala Buni, ya duba yanayin abubuwa da ake ƙoƙari yi don a taimaka wa ɗalibai. Ya kamata ya yi ƙoƙari ya taimaka, wanda inda abubuwa da za su taimaka ɗin, in Allah yarda da za mu samu ci gaba, za mu yi abubuwan da ya fi haka.
Babban abin da ya bamu sha'awa ko ya bamu ƙarfin gwiwan haɗa wannan taro shine yana daga cikin manufar assasa wannan ƙungiya, wato shine ɓaɓɓago da martaba da kuma kimar ilimi da rubutu a wannan jiha tamu mai albarka. Kasancewar mu marubuta ne, hanyar da za mu iya tallafawa shine ta hanyar rubutu.
Daga ƙarshe, Adamu Ibrahim, ɗaya daga cikin iyaye da ya halarci wannan gasa da aka shirya domin a wayar da kan yara su kuma tashi da basira su kuma fahimci yadda ake rubuce-rubuce.
Na samu na halarci wannan taro da aka yi na Potiskum Writers Association, wadda alhamdulahi taro ya yi kyau, kuma muna fata Allah ya kai kowa gida lafiya waɗanda suka halarci wannan taro. Sannan muna kira ga su wannan ƙungiya ɗin da su gaba da shi wannan abun da suke yi na ganin cewa an taimakawa ɗalibai ta fuska irin wannan, saboda shi ma taimako ne. Hakan zai sa su ƙara sharpening ɗin skills nasu a wajen literacy.
Mai rahoto Ado Yaro Gashuwa.
To madalla, duk a cikin jihar Yobe an yi kira ga al'umma da su kasance masu kula da lafiyar bakinsu a kowane lokaci domin kaucewa cututtuka. Wasu daga cikin ɗaliban makarantar kimiyyar lafiya ta Nguru a jihar Yobe suka yi wannan kiran a ranar kula da lafiyar baki ta duniya. Wakilinmu a jihar, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban rahoton.
Hassan A. Madi da Kabiru Sale na daga cikin ɗaliban da suka yi ƙarin haske dangane da kula da tsaftar baki da haƙwara.
To, ina so in yi amfani da wannan dama in gaya mana cewa daga nesa da kusa kowa ya taho asibitin haƙori, duk wanda yake da wata matsala. Duk da ma a wannan jiha tamu ta Yobe ba ko ina ne ake samun department na kula da kiwon lafiyar haƙori ba, amma muna kai kukanmu wa mai girma gwamna na Yobe State da Allah idan so samu ne a kai, tunda yanzu ana producing na likitoci masu kula da kiwon lafiya ta haƙori a wannan kwaleji na mai albarka ta Nguru. Muna so mu yi amfani da wannan dama, mai girma gwamna da kuma duk wanda suke da ruwa da tsaki akan wannan ɓangaren su tura ma'aikata da kuma wayanda aka gama aka yaye su a wannan makaranta zuwa kowane local government.
Muna so mu yi amfani da wannan dama domin a cikin wannan babbar jiha tamu mai alfarma ta jihar Yobe muna samun matsaloli na ƙananan wasu cututtuka da bai kamata ma a samu ba a wannan bakin. Kuma duk wannan abubuwan mun samu sako ya iso mu kan cewa rashin wannan personnel da za su ba da labari akan wannan abun shi yasa ake samun wannan lapses din. Amma insha Allah yanzu College of Health Science and Technology ta Nguru ta kawo wannan course din, mu ne first set yanzu haka. Insha Allah muna nan zamu bi dukkan wani local government da ya kamata sai a isar da saƙon kiwon lafiya.
Muhammad Abdullahi Alkali da Khadija Lawan Bawa shawara suka bawa al'ummomi da su kasance masu kula da lafiyar haƙwaran nasu.
Lafiyar baki kenan ya fi kowane lafiya muhimmanci a jikin mutum, saboda cewa ake ita lafiyar baki ita ce kashi wajen 80 ko kuma 90 na illahirin jimillar lafiyar jikin mutum. Da fatan jama'a za su yi la'akari da wannan abu saboda a ci gaba da tsaftace baki domin a zauna lafiya cikin baki da kuma gangar jikin mutum.
Ina mai ba wa 'yan uwana mata na gida shawara akan tsaftace haƙwaransu da yara su suke zama a gida da mazajensu domin su koya wa yara yadda za su tsaftace haƙwaransu.
Muhammad Halilu, shugaban sashen kula da baki na makarantar kimiyya da fasaha ta kiwon lafiya da ke garin Nguru, cewa ya yi gwamnati ta ƙara ba su kulawa kamar yadda ta saba, kana a ɗauki dukkanin jami'ai masu kula da haƙwara a raba su ƙananan hukumomi domin su taimaka su kuma wayar da al'umma kan muhimmancin lafiyar kula da haƙwara.
Ina kira ga mai girma gwamna, His Excellency Mai Mala Buni, ya ba mu kyakkyawan gudumawa a cikin wannan al'amari, especially ita dental oral health kenan. Dental ita abu ne wanda idan ilimin kiyaye lafiyan haƙora ya isa lungu da saƙo, to a gaskiya za a samu sauƙi na samun matsaloli na haƙori.
Mai rahoto Ado Yaro Gashuwa, Alaba.
Sai kuma jihar Adamawa, inda hukumar hana fasa ƙwauri reshen jihar Adamawa da kuma ta Taraba sun samu nasarar kama wasu kaya da aka haramta shigowa da su cikin ƙasar nan. Ga wakilinmu Aliyu Umar Dobeli da kuma abin da ya kalato mana.
Hukumar yaƙi da fasaƙauri, wadda aka fi sani da suna kwastam na shiyar Adamawa da Taraba, ta yi gagarumin kamu, inda ta yi nasarar kama manya-manyan kayayyaki kamar shinkafa da gas da miyagun ƙwayoyi, wanda ta yi nasarar kama su a kan iyakan Najeriya da Kamaru a tsakanin wayannan jihohi guda biyu, jihar Adamawa da Taraba da kuma ita makwabciyar ƙasa Kamaru. Ta ce ta yi nasarar kama wayannan miyagun ƙwayoyi ne masu yawa, haɗa da shinkafa da man fetur da ma gas, wanda take cewa lallai wannan ne kayayyakin da ta gabatar wa manema labarai a nan Yola. Hakan ya fito ne daga bakin shugaban hukumar da ke lura da shiyar Adamawa da Taraba. Ya ko bayyana hakan ne a babban ofishin nasu da ke nan Yola. Ga al'amuran yadda ya kasance.
Adamawa Taraba Area Command as at 18th of March 2021. Today, we are witnessing the achievement of the Nigeria Customs Service Adamawa Taraba Command in the area of suppression of smuggling. Smuggling is an age-long business, and whenever the government, through fiscal policy, prohibit or restrict importation of certain commodities, it becomes a very lucrative business for the deviants to get them into the country through one means or the other. Adamawa Taraba Command is one of the commands affected by the security challenges in the Northeast, and its border are not yet open. This call for serious surveillance and patrols to checkmate and suppress smuggling to its barest minimum.
Babban abin jira a gani ko irin kamun wayannan kayayyaki zai zama izina ga masu aikata irin wannan ayyuka ko ko a'a, lokaci ne kawai zai iya tabbatar da hakan. Ƙarshen rahoton kenan. Aliyu Umar Dubeli.
To madalla, duk dai a cikin jihar ta Adamawa, manoma a jihar Adamawa sun tashi hakikan wajen noman auduga a daidai lokacin da manoma na sassan ƙasar nan suka mai da hankali wajen noman rani. Ga Aliyu Umar Dobeli da kuma abin da ya kalato mana.
A daidai lokacin da wasu manoma ke tunkaran shiga damuna domin noman na damuna na shekarar bana, sai ko wasu manoman suke ganin cewa fa sun gano harkar noman rani ya fi bullewa a maimakon noman na damuna, inda suka fara gwada noman auduga a wannan karo a wannan kuma jiha ta Adamawa. Shugaban ƙungiyar manoma auduga na nan jihar Adamawa ya ko gwada noman wannan auduga ne a wannan karon, inda yake cewa tabbas al'amarin ya nuna alamar nasara, saboda haka ne ma yasa yake shawartar yan uwansa manoma kan cewa lallai su dukufa su koma ka'in da na'in wajen noman na auduga na rani, lallai zai iya bullewa a maimakon noman damunan, saboda irin akasi da ake samu a noman damuna ba abu ne da za a iya dogaro da shi ba.
Muna cikin manoman Najeriya, musamman manoman auduga a wannan jiha tamu ta Adamawa mai albarka, wadda muna da ƙasa mai albarka. Hanyoyi da yawa da za a bi don a ga cewa an ci gaba shine wanda shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Muhammadu Buhari ya yi kira cewa mu daina zaman banza, da kuma irin yadda talakawa 'yan uwana suka dunkula a cikin gonan, kowa yana aiki ba kama hannun yaro, mata da samari da yara ga sunan, kowa zai zo ya samu abun 2,000, 3,000 a wuni cikin wannan gona. Kuma ina sake yin amfani da wannan dama ga manoman auduga da suke zaune suna jiran sai ruwan sama ya faɗi. To ga gasassa yanzu ta faɗi, gashi ni na fara yi, ya zama ishara ga kowa, kowa ya zo ya gani ga audugan nan ta fasu ta yi kyau fiye da ta damunan ma.
Wannan ne ma yasa yake kira ga gwamnati ta taimaka wa harkokin noman auduga don ganin ya bunƙasa a irin wannan lokaci.
Ina ganin zan yi amfani da wannan dama in ƙara miƙa ƙoƙon barana Ga gwamnatin Najeriya, tallafin da take wa manoman auduga gaskiya a ƙara shi, kuma a bi mu har gonakanmu a tabbatar abin da muke faɗan shi muke yi.
Ita ma wata ma'aikaciya a wannan gona na audugar rani ta ku tabbatar da cewa lallai noman auduga ba ƙaramin abun yi ya samar musu ba, musamman ma na ranan. Shi yasa ma take kira ga al'umma kan cewa su dukufa ka'in da na'in wajen noman ranin, lallai zai iya ba su mafita a nan gaba.
Gaskiya ban taba gani ba ni dai kam. Gashi Alhaji Sale ya zo ya gwada, gashi har ya kawo mu muna cira. Na ranin ya fi na damuna domin za ta samu isasshen ruwan da take buƙata. Iya gwamnati ta taimaka sosai, ta ba da ƙarfin gwiwa a noman auduga na rani.
To ko shin manoman za su hankalta domin dukufa da noman ranin a maimakon noman damuna da suke ta yawan yi? Lokaci ne kawai zai iya tabbatar da hakan. Ƙarshen rahoton kenan. Ali Umar Dubeli.
Rahotonmu na ƙarshe a wannan mako, an jawo hankulan al'umma da su riƙa tallafawa ƙungiyoyi masu zaman kansu a ƙoƙarin da suke na inganta ci gaban al'umma. Wannan kiran ya fito ne daga bakin Hajiya mataimakiyar gwamnan Kano ta musamman a yayin raba kyaututtuka ga wasu ƙungiyoyi. Hauwa Jafar Bayero ta halarci taron, ga kuma abin da ta haɗa mana.
Sama da ƙungiyoyi masu zaman kansu 30 ne aka karrama a fadar gwamnatin Kano ƙarƙashin ofishin mai ba gwamna shawara kan ƙungiyoyi masu zaman kansu, Hajiya Yarda da Mai Kano Bichi. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da ya samu wakilcin sakataren gwamnatin jihar Kano Alhaji Usman Alhaji, ya ce a shekaru 6 da suka gabata gwamnatin Ganduje ta yi abin da babu wata gwamnati da ta yi makamancinsa, inda ya buƙaci ƙungiyoyi masu zaman kan nasu da su yi aiki kafaɗa da kafaɗa da gwamnati tare da yaba musu kan ayyukan da suke wa jihar Kano. Ƙungiyoyin da aka karrama ɗin sun haɗa da na ƙasashen waje, FCDO, UNICEF da WHO, sai kuma na gida da suka haɗa da GON, CHR, Kanslam, Sweden, CDAT, Yeda, Isa Wali Foundation da dai sauransu. Sai kuma ɗaiɗaikun mutane da suka haɗa da mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero da mai baiwa gwamna shawara kan ƙungiyoyi masu zaman kansu Hajiya Yarda da Mai Kano Bichi. Yayin da take jawabi, mai ba gwamnan shawara Yarda da Mai Kano Bichi ta ce wannan karramawa na daga cikin bikin ranar ƙungiyoyi masu zaman kansu ta wannan shekara ta 2021 da aka saba gudanarwa duka rana 27 ga watan Fabrairun kowace shekara. Ta ce wannan rana na da matuƙar mahimmanci gare ta duba da irin gudunmawar da ƙungiyoyin ke bayarwa ga gwamnati. Wannan dai shine karan farko da aka gudanar da makamancin wannan taro a jihar Kano, kuma an rufe bikin karrama ƙungiyoyin da wasan kwaikwayo da kuma rawar ƙoroso. Ƙarshen rahoton kenan, Hawa Jafar Bayero a labaran Rahama.
To masu kallon mu, duka-duka a nan muka ka ƙarshen shirin namu na wannan mako na rahotanni daga jihohinmu. Da fatar kun ji daɗin kasancewa tare da mu. A madadin jagorar shirin Samira Ibrahim, ni Rahama Ibrahim Dosar da na shirya na kuma gabatar, nake cewa da kuma haɗu da ku a wani makon idan Allah ya kai mu.